Kanan labaran duniya. Isra'ila da Hamas sun cimma yarjejeniyar tsagaita wuta wadda za ta kawo ƙarshen yaƙin da aka shafe watanni 15 ana gwabzawa a Gaza. A Najeriya, ministan makamashin ƙasar ne ya ce za a ɗauki lokaci mai tsawo kafin a shawo kan matsalar lantarki a ƙasar. Lamarin da ya tunatar da al'ummar ƙasar kiran da shugaba Bola Tinubu ya yi cewa kada a sake zaɓensa idan ya gaza wadata ƙasar da lantarki. Ofishin Majalisar Ɗinkin Duniya a Libya ta koka kan yadda ake azabtar da bakin haure a inda ake tsare da su a ƙasar. Ga labaran daki-daki. Rahotanni na tabbatar da cewa an cimma yarjejeniyar tsagaita wuta tsakanin Isra'ila da Hamas a yaƙin da aka kwashe sama da shekara guda ana gwabzawa. Karibullah Abdulhamid na Madobi ya haɗa mana wannan rahoto.
Jami'an Hamas sun tabbatarwa da majiyoyi da dama cewa wakilansu sun miƙa saƙon amincewarsu da batun tsagaita wuta a yaƙin da aka kwashe sama da shekara guda ana gwabzawa da Isra'ila a Gaza. Sun miƙa saƙon ne a Qatar da ke zama mai shiga tsakani a tattaunawar zaman lafiya da aka daɗe ana dakon sakamakonta. Kafafen yaɗa labarai da dama sun rawaito cewa jagoran wakilan Hamas Khalil Alhayya shi ne miƙa saƙon amincewar ƙungiyar Hamas kan yarjejeniyar ta tsagaita wuta. Bayanan da suka fara fitowa a baya-bayan nan dangane da cimma yarjejeniyar tsagaita wutar su nuna cewa Isra'ila za ta saki Falasɗinawa 50 akan kowane Bayahude guda ɗaya wanda Hamas ta yi garkuwa da shi. Har wa yau ta amince cikin kwanaki 42 na farko bayan amincewa da ita, sojojin Isra'ila za su janye daga unguwannin jama'a yayin da za a baiwa Falasɗinawa damar komawa gidajensu da kuma ba da damar shigar da kayayyakin agaji da suka ƙunshi motoci 600. Yarjejeniyar ta ƙunshi buƙatar Hamas ta saki ɗaukacin sojin Isra'ila wanda take garkuwa da su domin ganin an saki wasu ƙarin fararen hula Falasɗinawa.
Shugabannin ƙasashen duniya sun fara mayar da martani akan nasarar da aka samu na kulle yarjejeniyar tsagaita wuta tsakanin Isra'ila da ƙungiyar Hamas, abin da zai kawo ƙarshen yaƙin watanni 15 da suke fafatawa a tsakanin su. Abida Sha'ibu Baraza na ɗauke da ƙarin bayani akai.
Shugaban Amurka mai jiran gado Donald Trump shi ya fara sanar da kulla yarjejeniyar, inda ya wallafa cewar an kulla yarjejeniyar domin sakin Yahudawan da aka yi garkuwa da su a Gabas ta Tsakiya, kuma nan ba da dadewa ba za a sake su. Trump ya kara da cewar bayan yarjejeniyar, tawagar shugabannin tsaronsa tare da jakada na musamman a Gabas ta Tsakiya Steve Witkoff za su ci gaba da aiki da Isra'ila da kuma ƙawayensu wajen tabbatar da cewar Gaza ba ta sake zama sansanin 'yan ta'adda ba. Shi kuwa ministan harkokin wajen Turkiyya Hakan Fidan cewa yarjejeniyar na da matuƙar mahimmanci ga zaman lafiyar yankin, yayin da ya jaddada matsayin ƙasarsa na ci gaba da fafutukar kafa ƙasar Falasɗinu. Prime Minister Belgium Alexander De Croo ya ce yarjejeniyar za ta ba su damar numfasawa saboda irin halin kuncin da waɗanda aka yi garkuwa da su da kuma iyalansu ke ciki tare da mutanen Gaza. Ƙungiyar ƙasashen Turai ta hannun kwamishinanta Dubravka Suica ta jinjina wa yarjejeniyar tsagaita wutar, yayin da ta ce EU za ta ci gaba da goyon bayan shirin tabbatar da zaman lafiya da farfado da yankin. Isra'ila, wadda ta ce an kashe mata sojoji 408 a yankin, ta bayyana cewar ba za ta fice daga Gaza ba har sai Hamas ta saki ɗaukacin Yahudawan da ta yi garkuwa da su.
Dubban al'umman Gaza ne suka fito kan tituna suna raye-raye tare da rungumar juna bayan da suka samu labarin cimma yarjejeniyar tsagaita wuta tare da sakin waɗanda ake garkuwa da su a tsakanin Isra'ila da Hamas. Bayan da wani jami'in Amurka wanda ke kusa da masu shiga tsakani ya fara bayyana labarin cimma yarjejeniyar kawo ƙarshen yaƙin da aka fara watanni 15 da watan ana yi. Isra'ila ta ja hankalin cewa akwai batutuwa da dama waɗanda har yanzu ba a cimma maslaha a kansu ba. Shugaban Amurka Joe Biden da zababben shugaba Donald Trump duk sun fito suna ikirarin kasancewa waɗanda suka samar da nasarar cimma yarjejeniyar tsagaita wuta a Gaza da na sakin waɗanda ake garkuwa da su da aka cimma a jiya Laraba bayan shafe watanni da dama ana ƙoƙari. Da yake sanar da tsagaita wutar, Biden ya ce an cimma yarjejeniyar ce sakamakon amfani da tayin da ya mika a watan Mayun shekarar da ta gabata. Trump, a wani saƙon da ya wallafa a wani dandalin sada zumunta, ya yi kirarin cewa yana da hannu a wajen nasarar cimma wannan yarjejeniyar. Labaran na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Radio France International. Gwamnatin Najeriya ta ce babu ranar kawo ƙarshen matsalar wutar lantarki a ƙasar, duk da cewa shugaba Bola Tinubu ya faɗa wa 'yan ƙasar kada su zaɓe shi a karo na biyu idan har bai magance ƙalubalen da fannin ke fuskanta ba. Hawa Halliru Gwangwazo ta haɗa mana rahoto a kai.
Zan tabbatar da cewar na yi dukkanin mai yiwuwa domin ku samu lantarki. Dole ku samu tsayayyen wutar lantarki. Idan ban cika muku wannan alkawari ba, kada ku zaɓe ni a karo na biyu. Face na ba ku gamsassun dalilai.
Kalaman shugaban Najeriya Bola Tinubu kenan lokacin da yake yaƙin neman zaɓen mulkin ƙasar a shekarar 2022. Sai dai duk da wancan kalaman nashi, a halin yanzu ministan lantarki Adebayo Adelabu ya ce za a ci gaba da fuskantar katsewar lantarki saboda lalacewar na'urorin samar da wutar wanda suka gada daga tsohuwar gwamnatin da ta shuɗe. To ko yaya masana ke kallon wannan matsala? Comrade Musa Ayiga, tsohon manajan shiya na tsohuwar hukumar wutar ta PHCN, ya bayyana cewar.
Kuskuren da gwamnati ta yi na farko, ba mu kai level na privatization ba, sai aka privatizing ga 'yan kasuwa saboda son zuciya, ba don wani abu ba, sun sarne ma abokanansu da sauransu. Mu kuma a lokacin dawa 'yan Najeriya, wayannan mutanen fa ba da gaskiya suke yi ba, amma 'yan Najeriya a lokacin ba su gane ba. Kayan nan sun zama sun sufa, su canza ba su canza ba, to ya wuta zai saya? Maganan 'yan siyasa ne, ba abun da suka kara ba. Wutan nan faraguwa take yi, ba ci gaba. To ina ganin ya riga ya kwamitin kansa, yanzu ya gan zahiri ga gaskiya.
Matsalar wutar lantarki a Najeriya dai na haddasa durƙushewar masana'antu da ƙananan sana'o'i, baya ga kawo tsaiko a fannin tattalin arziki, lafiya da kuma tsaro. Hauwa Gwangwazo, RFI Hausa.
Rundunar haɗin gwiwa da ke yaƙi da ta'addanci a Arewa maso gabashin Najeriya ta sanar da haramci kan amfani da jirage marasa matuka a yankin da ɗaiɗaikun mutane ke yi ko kuma kamfanoni. Kwamandan rundunar ɓangaren sojin sama, Air Commodore Yuyu Idris, wanda ya bayyana haka a wata sanarwa, ya ce amfani da irin waɗannan kurman jirage ba tare da izini ba barazana ce ga tsaro a yankin Borno, Yobe da Adamawa. Ana sauraron labaran ne daga nan sashen Hausa na Radio France International. Hukumomin Libya sun taso ƙeyar ɗaruruwan 'yanci rani zuwa garin Agadez da ke arewacin jamhuriyar Nijar. Galibin waɗanda aka koro sun shafe tsawon lokaci a tsare a gidajen yarin ƙasar cikin mawuyacin hali. Ga ra'ayoyin wasu daga cikinsu.
Dan gaskiya mun tar da walakanci kala-kala. Dan gaskiya a cikinmu mafi akasari gaba ɗaya babu wanda za a ce an tarda shi da wata ƙwaya ko wani shan wani abu ko wani gidan mata ko wani abu. Duka in ka ji wannan kazabi aka yi mana, har ga Allah ya ishe mu walakanci nan. Kenan ko da shugabanninmu ne suna iya dan rangwanta mana a samu ko wajen yin takarda ne ko yin wani fasfor ne wanda za mu shiga wata ƙasa.
Sai ka samu waɗanda duka ba wani lahin ini ba na kwana, wani an isko shi bacci da dare ƙari 3 na dare ƙari 2 an kama shi an kai an kulle, wani an isko shi kan hanya an kama shi, wani ya kan aikin shi an kama shi, babu lahin ini babu na kwana. Daga ciki kuma suka kai da suka kai mu suka rufe can a wurin da suke tsayar da mutanen wannan wuri, suka kulle kusan nan akwai mai shekara 5, wani akwai mai wata, wani mai wata 10, babu laihin ini babu na kwana. Shine muke ƙara godiya ga manyanmu da suka ɗauko nauyin mutum da a can har zauke nan mun zo lahiya, mun to lahiya, ga munan tare da mayya magabatan mu duka muna miƙa masu gaisuwa.
To wasu daga cikin waɗanda aka soke su kenan daga Libya, a watan daga Libya 'yan cirani a dan can Agadez. Akalla gawaki 100 da aka fitar a jiya Laraba daga haramtattun haƙan zinari da jami'an Afirka, watan tsaron Afirka ta Kudu ke ci gaba da yi wa ƙawanya tun a watan Agusta da ya gabata. A wani yanayi da ƙasar ke ganin kakkausar suka daga ƙungiyoyin kare haƙƙin ɗan adam, ganin yadda mutane ke ci gaba da rasa rayukansu. Ko da yake an yi nasarar ceto wasu da ransu, caccakar da yana zuwa ne bayan hukumomin ƙasar sun tilasta mutanen da suka makale fitowa daga mahakun na tsawon watanni don su fuskanci hukunci. Ya zuwa yanzu an zakulo garwakin mutane 60 baya ga wasu 132 a raye, ko da yake akwai wasu ɗaruruwan mutane da suka makale a ƙarƙashin ƙasa. To a yayin da dubban al'ummar Gaza suka fito kan tituna don nuna farin cikin samun labarin cimma yarjejeniyar tsakaita wuta tare da sakin waɗanda aka yi garkuwa da su tsakanin Isra'ila da Hamas. To dan gaba akwai tattaunawa da masanin siyasar ƙasa da ƙasa akan wannan ci gaba da aka samu a Gabas ta Tsakiya. Isra'ila da ƙungiyar Hamas sun kulle yarjejeniyar tsagaita wuta domin kawo ƙarshen yaƙin da suka kwashe watanni 15 suna fafatawa, wanda ya sanadiyar kashe Falasɗinawa sama da 45,000 bayan harin da ya kashe Yahudawa sama da 1,000. Bashir Ibrahim Idris ya tattauna da masanin siyasar duniya Dr. Abdulhakim Garba Funtuwa a game da yarjejeniyar, kuma ga yadda zantawarsu ta gudana.
Dr. Abdulhakim Garba Funtuwa, me za ka ce akan wannan yarjejeniyar tsagaita wuta da za ta kawo ƙarshen wannan yaƙi na Isra'ila da Hamas?
Ga duk wanda ya bibi wannan yaƙin da aka fara tun 7 ga watan Oktoba na 2003, watan wajen kwana 460 kenan, watan wata 15 ana wannan yaƙin, zai fahimci cewa siyasar duniya ta canza, sannan kuma an san wasu waye suke da aƙida, su waye ba su da shi, su waye suka fuskanci ɓangaren gaskiya da wa'anda kuma ba haka ba ne. Abin da ya sa na fahimci haka shine mun san asirin ƙasashen yamma ya tonu akan yadda suka ci gaba da baya ƙasar Isra'ila goyon baya da makamai da kuma kuɗaɗe na yin yaƙi. Sannan mun fuskanci wa'anda kuma suke son ci gaban duniya tun daga ƙasashen da suke cikin Tarayyar Turai da kuma ƙasashe wanda suke can a kudancin Amurka, kamar irin su Brazil, kamar irin su Colombia, wanda suka jajirce suka ce su sun ma yanke hudar jakadanci da ƙasar Isra'ila, wanda kuma duk ba ƙasashen musulmi ba ne, kuma sun ba da gudunmuwa sosai wajen wannan yaƙin da aka yi. So za ka iya fahimta cewa duniya, wannan yaƙin da za a zo ƙarshe, za a samu wani sauƙi ne a duniya gaba ɗayanta a wannan yanayi na rashin yaƙi.
An kwashe watanni ana ta tattaunawar tsagaita wuta, ɓangarorin nan biyu ba su amince da ita ba har sanda shugaban Amurka mai jiran gado Donald Trump ya ce dole a kawo ƙarshen wannan yaƙi kafin aka samu nasara. Me wannan ke nunawa kenan?
A watan abun biyu ne. Shi shugaba Trump zuwan shi farko kenan ya yi amfani matuƙa wajen nuna ma ƙasar Isra'ila cewa a ta ƙarƙashin ƙasa kenan, wanda kusan duk ba mu san da wannan ba. Amma ga masani wanda in dai mutum na bibiya sosai za su ga sun nuna mai cewa kila shi wa zai daina ba da kuɗi, zai daina ba da makamai. Shi yasa shugaba Biden ya sauri ya sake amincewa da kayan yaƙi na biliyan 8 ya kai mu majalisa wannan satin da ya wuce. Saboda haka shi shugaba Benjamin Netanyahu ya fuskanci haka cewa akwai alamun cewa shi shugaba Trump ba zai ci gaba da ba da kayan yaƙi ba a ci gaba da yaƙi. Na biyu kuma, ƙasar Isra'ila tana fuskantar matsananciyar rashin sojojin da za su yi aiki. Misali, a wannan yaƙin da aka yi na wata 15 ɗin nan, fiye da sojojinta 15,000 suna fama da ciwon hauka. Fiye da guda 1,000 sun ce ga su da lafiya ga komai, amma za su ce maka su ba za su je yaƙi ba.
Wannan yarjejeniya ta bayyana cewa ƙungiyar Hamas za ta gaggauta sakin Falasɗinawa 33 da ke hannunta, kana ita Isra'ila akan kowane Bayahude guda za ta saki Falasɗinawa 50. Me za ka ce akan wannan?
Wannan sake-saken nan da za a yi wanda aka kama ɗin nan, za ka iya cewa Falasɗinawa sun fi cin riba. Me yasa na ce maka sun fi cin riba shine cewa har akwai wa'anda aka yi sentencing, watan life imprisonment, watan irin sai dai su mutu a kurkuku. Su ma da yawansu za a sako su, kusan guda 1,000 za a sako. Amma su Isra'ila, abin da yasa kake ganin su ma suna ganin sun yi nasara shine cewa a duk mutumin Isra'ila da a kama shi gara a ce an kashe shi. Suna da wata doka wadda aka ce da a kama ka gara a ce sojoji sun ganka.